Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. 'Yan uwana kaunatattu, yau ita ce Lahadi ta biyar ta shekara, sashi na biyu. Karatunmu yau yana kalubantar da mu mu guje wa ra'ayin Ayuba da rashin ra'ayin rayuwa a matsayin tsakar azaba da wahala, da kuma karɓar rayuwa tare da bege da kyawawan fata a matsayin kyauta mai tamani daga Allah. Muna amfani da ita don kyautatawa wasu da kuma ba da lokacinmu, basirarmu da rayuwarmu ga wasu kamar yadda Yesu ya yi da kuma yadda Tsarkaka Bulus ya yi. Menene zai zama mana darussan nasi? Yayin da Linjila ta gabatar da Yesu da ƙwazo ya cika ranar Asabar ɗinsa na wa'azi da hidimar warkarwa. Karatun farko ya ba da cikakken bayani game da takaicin Ayuba da ke da ban mamaki. Ayuba ya koka game da rashin ƙarfi da rashin amfani na rayuwa da wahalhalun rayuwar ɗan adam. Amma a ƙarshe Allah ya buɗe idanunsa. Ayuba ya ba da kansa, wahalarsa, aikinsa da dukan abin da yake da shi da kuma abin da ya rasa ga hikimar Allah mafi girma. Ayuba Sura 42 aya 1 zuwa 6. Wahalolin Ayuba kuma sun nuna yanayin mutane da suka zo wurin Yesu don warkarwa. Yesu ya juyar da yanayin ‘yan Adam, yana kawo bege da warkarwa da sa zuciya har wa yanzu. Karatu na biyu ya bayyana mana Bulus a matsayin mabiyin Yesu na gaskiya, mai ƙarfi, ya motsa kamar yadda Yesu ya damu da batattu wanda ya kai shi yin wa'azin bishara ba tare da tsada ba ga mutane, kuma ya bauta musu a matsayin bawansu da ƙaunar Yesu da kuma aminci. Menene sako a gare mu a yau? Na farko, muna buƙatar mu zama kayan aiki warkarwa na Yesu. Kawo warkarwa da lafiya hidimar Yesu har a yau. Dukanmu muna buƙatar warkarwa don tunaninmu da kariyar dangantakarmu. Kuma yanzu Yesu yana amfani da mashawarta, likitoci, abokai, kuma baƙi a hidimarsa ta warkarwa. Mu nemi waraka na yau da kullum da muke buƙata a rayuwarmu. Sa'ad da aka warkar da mu, kada mu manta mu gode wa Yesu don alherinsa, jinkansa da kuma juyayinsa ta wajen yin hidima ga wasu. Tsarin warkarwa namu yana cika ne kawai lokaci da muke shirye don taimakawa wasu a cikin bukatunsu. Kuma mu mai da hankali kan abubuwa da ke wajen kanmu. Bari kuma mu zama kayan aiki warkarwa na Yesu ta wurin ziyartar marasa lafiya da yin addu'a domin warkar da su. Na biyu, har ila yau, muna buƙatar mu yi rayuwa ga wasu kamar yadda Yesu ya yi.
Yesu mutum ne ga wasu, yana gaya wa wasu abin da yake da shi. A cikin rayuwarsa akwai lokacin addu'a, lokacin warkarwa, da lokacin sulhu. Mu ɗauki wannan ƙalubale ta hanyar raba soyayya, jinƙai, tausayi da gafara ga wasu. Maimakon mu ɗauki rayuwa a matsayi mara amfani, bari mu yi rayuwarmu kamar yadda Yesu ya yi, cike da kuzari da himma don ɗaukakar Allah. Kamar Yesu, dole ne mu ba da lokaci yin addu'a. An gaya mana a cikin bishara cewa da safe ya tashi ya fita zuwa wani wuri, wurin da ba kowa, kuma a can ya yi addu'a. Dalili da ya sa Yesu ya yi addu'a zai iya zama don ya sabunta zuciyarsa ya kuma ɗaukaka kansa a ruhaniya. Muna buƙatar mu cika kanmu a ruhaniya. Za mu iya dakata na ɗan lokaci a cikin kwanakinmu don mu tuntuɓi kanmu kuma mu saurari muryar Allah a cikin zuciyarmu kuwa? Abin tunani a gare mu. Mu dakata ɗan lokaci daga abin da muke yi, mu duba halin da muke ciki, mu shirya yin abin da ya dace. Muna da bukatu da yawa wanda ya kamata mu yi addu'a a kai yau da kullum. Za mu iya yi addu'a domin karyewar gidaje da aure, gazawar kasuwanci, rashin samun aiki, rashin ci gaba a wurin aiki, rashin haihuwa, gazawar jarrabawa a makaranti, cututtuka da sauransu. Na huɗu fa, ƙari ga haka an kira mu mu yi wa'azi kamar Yesu. Ya zo ne domin ya yi shelar bisharar mulkin Allah. Ya gayyaci dukkan ‘yan adam domin su bar Allah ya yi mulki a cikin zukatansu da rayuwansu. Ya sulhunta mu da Allah da juna. Yawancin cututtuka, talauci da wahala da suke yanzu a duniyarmu yana iya gano da su zuwa yanayin rashin jituwa ko zunubi da ke raba mu da Allah da juna. ‘Yan uwana ƙaunatattu, a yau da wannan mako, kalubalanci kanka da zama mai ishara mai kyau na warkarwa, wa'azi da addu'a ga wasu. Kuma kamar Ayuba da Tsarkaka Bulus, Yesu zai taimake ku. Allah mai iko duka ya albarkace mu cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.